Zalunci har shine kuke ma wai yunƙurin yin addu'a, wadda wasu ke ganin cewar ma abin ya zama guda biyu, ga shi kuna amfani da ƙarfin iko na gwamnatin tarayya, kuma ga shi wai kuna haɗawa da addu'a.
Kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka. Muna godiya.
Ya za wai a ce wai kuma an yi addu'a akan wani abu na zalunci da kuke yi?
Ka san wani abu? Duk duniya ta Najeriya da duniyar duniya sun san babu baƙaƙen azzalumai irin 'yan Kwankwasiyya a siyasa. Zaluncin kwa shine su ba a ce musu azzalumai ba, saboda rashin kunya za su zo su ce wasu azzalumai. Hacca suke cewa wai Allah ya bi musu kadi. Yanzu ku kun mance zaluncin da kuka wa 'yan kasuwa, kuka zo kuka rugurguje musu gine-gine, kuka karya musu jari, kuka sa 'yan iska suna ɗiban dukiyarsu. Yanzu akwai wani da izo zai ɗebi dukiyarsu, su uku ne. Kasan ranar Lahadi ne aka fara Wannan ranar rushe-rushen.
Me ɗin? To.
Ka san a wannan lokaci ba banki, wasu kuɗinsu da yawa ina nan, wani miliyan 7 ne da shi. Wallahi su uku da shi da ɗansa da ƙaninsa sun zo za su buɗe shagon. Gaba ɗaya 'yan iska suka zo, gaba ɗaya aka ɗeba shagon da su da 'yan iskan, kowa ina rikicin ya ɗebi wannan kuɗi. Haka su isa su asarar miliyan 7. Wannan gwamnatin ita ce gwamnatin kirki, ita ce gwamnatin da za ta zo don rashin kunya ta ringa cewa an zalunce ta?
Kana nufin su ba su iya tafiya da kuɗin su gida ba a shago suke bari?
Ina suka iya tafiya su uku, saboda 'yan iska sama da mutum 50 sun zo, me za su iya yi? Sai abin da suka abin nan, kuma wannan ma suka ɗiba ɗin daga ƙarshe aka ringa wucewa daga hannunsu. Akwai bala'in da ya wuce wannan? Akwai zaluncin da ya wuce wannan na gwamnatin Kwankwasiya? Amma da rashin kunya sai su zo su ringa cewa wai an zalunce su. Kuma bayan haka babu manyan watan mutanen da ba su san mutuncin mutane ba irin 'yan Kwankwasiya, tun daga kan shugaban su Rabi'u Musa Kwankwaso, domin shi ya koya musu duk wannan rashin adalcin, duk wannan rashin mutuntaka a siyasa. Rabi'u Musa Kwankwaso ya koya musu duk wannan rashin tarbiyya. Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya koya musu a siyasa. Har yake cewa wai yara sun fi iyayensu tunani mai kyau. Yanzu saboda Allah, ka haifi ɗa ka tarbiyantar da shi ya girma, saboda rashin hankali a siyasa irin na Rabi'u Musa Kwankwaso, ka zo ka ce wai waɗannan yara sun fi iyayensu tunani mai kyau. Saboda haka i cusa musu, bai su san kowa ba sai shi. Dama sun ce Kwankwaso kawai shi suke gani, shi suke saurare. Ya riga ya jefa 'ya'yan talakawa cikin masifar rashin ɗa'a da rashin mutunci a siyasa. Rabi'u Musa Kwankwaso ko da haka sai Ubangiji Allah ya karya shi a siyasa, domin Allah baya son azzalimi, Allah baya son zalunci. Kaga dai Allah shi ya halicci zalunci, amma ya zo iraba kansa da zalunci. To Rabi'u Musa Kwankwaso ba babban mara adalci, babban azalimi a siyasa, a duniyar siyasar Najeriya irin Rabi'u Musa Kwankwaso. To shine ina zuwa tukunna.
Amma komanda,
Shine yanzu waɗannan mutane za su zo su ce wai an cuce su, an ci amanar su, Allah ya bi musu haƙƙi. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu girma masu daraja. Allah, duk wannan izalinci wani tsakanin mutanen Kano da gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ka karya shi ko wane ne.
A tsakanin ku 'yan APC da zaka ce da NNP.
Allah ka raba su. Allah ka raba, Allah ka raba NNPP da wannan gwamnati, saboda ba dan wani abu, addu'ar waɗanda aka zalunta suna kuka, wasu sun mutu, wasu ciwon zuciya ya kama su, wasu ciwon hawa jini ya kama su. Duk Rabi'u Musa Kwankwaso ya jawo wa wannan mutane wannan masifar da bala'i.
Kwamanda, ka a ce za ka yi wayan addu'a fa. Maimakon ka ce tsakanin ku 'yan APC da NNPP wanda ya zalunci a tsakanin ku.
Wallahi na ce to duk wannan izalunci tsakaninmu da NNPP da mu APC, ya Ubangiji ka karya shi kowane ne tsakaninmu da su. Mu ba mu zalunci kowa ba, amma su azzalumai ne a siyasa. Sannan sun bayan azzalumai, muciya amana ne a siyasa. Kuma sannan bayan haka shugabansu ba wani shugaba ne da zaka tsaya ka ɓata lokacinka akan ba. Duk ranar da ka ɓata lokacin rayuwarka akan Kwankwaso, kaya asara duniya da lahira, domin lahira da bai santa ba, ballantana ka ce zai neme ta. Haka kuma duniyar ma bai santa ba sai ta kansa.
Yanzu duk bayanan yanzu kwamanda,
Kowaye kai Rabi'u Musa Kwankwaso baka isa ba a wajensa. Duk iliminka, duk basirarka, ya zagi malamai, ya zagi 'yan kasuwa, ya zagi sarakuna, ya zagi talakawa, ina ganin kowa a banza. To mutumin ma da bai ga girman magabatansa ba a siyasa, girman wa zai gani? Rabi'u Musa Kwankwaso duk duniya babu wanda yake da mutunci a wajen Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa. Shi yasa mutum ne mutakabbari, mutum ne mai ji da kai, mutum ne mai girman kai, mutum ne wanda ba shi da A'a, mutum ne wanda bai da basira, daƙiƙi ne Rabi'u Musa Kwankwaso akan harkan mulki, daƙiƙi ne Rabi'u Musa Kwankwaso akan mu'amala da al'umma a siyasa.
Wai komanda, kan ina sauraron abubuwan da masana shari'a ku suke faɗi akan wannan turka-turka taku, cewar dama ana tabbacin ko gwamnatin ku tana da irin wannan tsari na ganin sai ta murƙushe waɗanda suke hamayya ta hanyar ɗauki ɗaiɗai da take yi wa jam'iyyun hamayya a jihohi daban-daban da ke wannan ƙasa.
To ai ba ɗauki daidai ba, ita demokuraɗiyya yanzu ba demokuraɗiyya ba ce ta lokacin Turawa. Ra'ayi ne. Da yawa yanzu ba mutane suna ganin APC da manufarta da alherin da yake cikinta, ba kiran mutane muke ba. Ca suke cewa bara mu koma jam'iyyar APC domin shugabanninsu na ƙwarai ne. Ga sunan jigajigai daga cikin jam'iyyar PDP suna fitowa, ba kiransu muke ba, ba da kuɗi muke sayan su ba. Ka fahimta?
To ba ganin kuna ta murƙushe watakila 'yan hamayya ne yasa suka ga su ma gara su ta kansu kafin aikin ya zo kansu.
To maganar murƙushe 'yan adawa ai ba da makami muke tafi ba, ba da Hong Kong muke tafi ballantana mu ganka a titi mu ce idan baka shigo ba za mu sa maka mu tura ka kurkuku. Kowa da amincin da ya yarda cewa ba jam'iyya mai amana, ba jam'iyya mai inganci, ba jam'iyya mai albarka irin jam'iyyar mu ta APC. Ballantana yanzu da ta zo hannun dattijan arziki Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kayi taka kayi ta rago, ko yanzu mun gode wa Allah domin su wata niyyar 'yan jama'iyyar APC su ga an kaskantar da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Wani 'yan APC na cikin gida masu hamayya da shi?
Na cikin gida masu hamayya da shi da kuma na NNPP uwa uba kenan su ga cewa to ai akwai waɗanda ma gaba ɗaya zaka ga cewa su wane ne suka kai mu inconclusive.
Akwai waɗanda ba sa goyon bayan wannan mukamin kenan a cikin APC.
Ai su ne. Yanzu kamar wannan da yake cikin gwamnati yanzu ya fita mana kurciyar dudduru. Yanzu wannan ai mukiyin Abdullahi Umar Ganduje ne. Abdullahi Umar Ganduje ya bashi amana, duk abin da ka sani ya bashi, amma ya zo ya zama butulu. Ina bin waɗannan mutane yanzu na ji an ce yayi resign saboda ya san cewa ba za mu bar shi ba, munafiki ne. To irin su suna da dama a cikin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a cikin jam'iyyar mu ta APC. Allah ya tona asirin su, shi isa yanzu ba za mu tafi da su ba. Kuma shi isa kullum muke faɗawa mutane waɗanda suke masu maganganu a kafofin yada labarai, billahi lazi ba za mu tafi da bara gurbu ba. Irin munafukai da suke bagewa sun ga gwamnati ta bar mu sun koma cikin NNPC, NNPP ɓangaren Kwankwaso, sun koma suna ina iya ina iya, wallahi ba za mu bar su ba. Kuma nan gaba za a kafa ƙungiya ta APC halaccacciya ko kuma APC ɓangaren yan halar waɗanda ba su gudu ba, ba su ja da ba, yan media forum sosai za mu sa su kafa ƙungiya irin su Black gashi na, irin su Sale Kala Kawo, irin su Mai Shinku da sauransu, irin su Baban Kwamanda, irin su PRO na Arewa Media Group Ahmad Madola da sauran irin su Shata Kaba, ga su nan dai ba su da iyaka da sauransu.
Wai 'yan media forum kake?
Duk za mu sa su Black, duk za mu sa su Dini Faral Fage, duk ga su nan su ne za su zama shugabanni da sauransu. Za ka ga cewa su wannan ƙani na wa yake wannan abokin mai shinkuɗin nan Makale, kasan duka 'yan gwagwarmaya ne.
Makale?
To duka gaba ɗaya muna nan, su ne za su huce gaba, kuma ba wani wata mara kunya, duk iskancin ɗan iska in dai a wannan harka ce ta midiya, babu wanda zai zo ya ce wai zai yi magana direct da Nasiru Gawuna. Mu ne Nasiru Gawuna, kuma mu muka yadda cewa APC babu canji.
Wai ku jira mana ta gama nuna, kar ku fara yin wannan aƙidi.
Ai an gama, Allah baya sabon aiki, ai an gama. Ai yanzu Kwankwasiya sun riga sun haukace, sun riga sun dumance. Yanzu ka duba addu'a ta rashin basira, addu'a ma a hafa suke yi, su cire hula su ɗora hannu a ka. Dan Allah ina ka taɓa jin Ubangiji ya umarce mu ko ma'aiki ko sahabbai mai irin wannan addu'a? Sun riga gafalallu ne a siyasa. Don haka yanzu wai alkulut ma suke saboda rashin kunya, wai an cuce su. Ya Allah wannan, ya Allah wannan alkulut da waɗannan mutane suke yi, Allah ka mayar musu da sharrin su kansu, domin na san wallahi sai sun girbi sharrin su da kansu.
Ayo, duk wanda aka yi wa zalunci dama ba ɗaukin Allah yake nema ba.
Maƙaryata ne, ƙaryar banza suke, suna fakewa da wannan addu'a, addu'ar da ba su santa ba, addu'ar bokaye, addu'ar yan bori ta iskanci da suke yi a siyasa.
Yanzu
Sannan su zo suna gaya mutane wai suna yin addu'a. Allah ba zai karɓa ba, domin Allah ina karɓar abu mai tsarki, baya karɓar abu mummuna. Kuna da muguwan niyya, kun sa 'ya'yan talakawa sun bijire wa iyayensu, kun sa 'ya'yan talakawa suna fita zanga-zanga. Su 'ya'yan talakawan ban da shirme irin nasu. Ku da kuka kira su zanga-zanga, sai su ce to shikenan mun ji. Idan gwamnan Kano ne, ina 'ya'yanka, ina ƙannanka? Sannan kuma idan kuma ciyaman ne, idan kuma kwankwason ne, ina 'ya'yanka, ina ƙannanka, ina 'ya'yan ƙannanka? Ku fito da su mu zo mu tafi zanga-zangan nan. To ba su da basira, saboda ɗan abin da za a ba su ana amfani da talaucinsu, 2,000, 3,000, aka fito ake wahalar da 'ya'yan talaka.
Ya za ka ce wai wani abu ake ba su?
Wallahi billahi al'azim wani abu ake ba su.
Suke fitowa suke nuna rashin jin daɗin wannan yunkurin.
Zancen banza suke, Zancen banza suke, zancen banza ne daga bakin mutanen banza, makaryata ne 'yan Kwankwasiya a siyasa, mayaudara kuma Allah ba zai sa su cimma burinsu ba. Rabi'u Musa Kwankwaso ƙarshen siyasarsa ya zo da yadda Allah subhanahu wata'ala. Daga 2023 ɗin nan ba zai sake motsi ba. Dama da ai ca ice bai yadda da maja ba, yanzu kuma yake cewa eh maja ta yi daidai. To kai maja ta yi daidai, NNPP ba taka bace, sun dakatar da kai, ka zama huhun ma'ahu. Don haka Atiku zai amfani da kai ne ijawo ka wulakancin da kai wa Atiku na shekaru, ya zo irama itattaka kanka a siyasa.
Haka ya gaya maka?
Ni na tabbata haka ne. Ai ba yanda za a yi taura biyu ba ta tonuwa a cikin
To kuma ko kuke cewa babu maki ko masoyi na dindindin a siyasa misali.
Billahi azimu, da Kwankwasa da babu duk uwarsu ɗaya. Kwankwasa ya annoba ne a siyasa idan ya shigo cikin ku. Na farko dai mutum da bai yarda da ikon Allah ba, bai yarda da kaddara ba, sannan bai yarda i taimaki al'umma ba, ai wannan ba mutum ba ne. Me ake da halin Kwankwaso? Kwankwasa tun da izalunci kansa a siyasa, waye ba zai zalunta ba? Kaga Kwankwasa duk waɗanda suke bin sa, Kwankwasa sai dai yi ƙoƙarin ya ɗora maka haraji.
Haraji kamar ya kenan?
Haraji dai wannan ai kai ka sani in aka ce haraji shikenan.
Ban san haraji a gurin masu sayar da kaya ne ko masu kamfani ake karɓa ko?
To don haka akwai masu kamfanin nukan wanda suke bin sa, kuma na tabbata ina karɓar haraji a wajen su. Yanzu bai karɓar haraji a wannan jama'iyyar ba, kuka suke da shi har yanzu. Kuɗaɗen fom an nema an rasa, kuma ba zai bayar ba. Akwai wani mutum da yake cewa ya sai musu da ya sai Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi kuɗin su sama da miliyan 200. Shi yake faɗa a Facebook na gani, yake cewa mayaudari ne, maƙaryaci ne, kuma azzalumi ne a siyasa.
ba kuma sharri yake
Ya fito ya faɗi sunansa, kuma ga hotonsa, ga hotonsa, ga na Kwankwaso.
Eh to ai wataƙila a wani guri yake da ba a san shi ba, shi yasa.
Kai barin ga ma Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi a siyasa babu annobar da ta huce Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugabanka. Na rantse maka da Allah, da Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugabanka a siyasa, wallahi kwara ka je ka ɗauki mata maza, wallahi ka ce shine mai gidanka, sai ka fi zama kwanciyar hankali, domin ina da hankali da tunani fiye da na Rabi'u Musa Kwankwaso. Rabi'u Musa Kwankwaso akwai ƙyashi, ga baƙin ciki, ga hasada a siyasa. Rabi'u Musa Kwankwaso ya haɗa wannan. Don haka me zaka ci da 'yan Kwankwasiya? Yanzu suna nan suna wani abin nan, yanzu ko wani abin da ake cewa wai an zo an ware biliyan 6 ne za a biya 'yan fansho, wane ne wane ne, zancen banza suke yi. Waye ikare 'yan fansho? Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗeba kuɗin su ije gine-ginen banza irin wannan Bandarawo da irin Kwankwasiya da kuma Amana City. Yau gashi nan ya zama harkar aljanu, ya zama gidajen aljanu. To waye zai saya?
Yanzu in siyarwa aka tashi, kana nufin kuɗin da aka gina gurin ba sai ya ninninka ba yadda gidaje yanzu suke tsada?
Ba zai taɓa ninninka ba, ai wajen aljanu ya riga ya aure su. Don haka idan zaka je sai ka yi aiki, mummunan aiki akan wannan. Rabi'u Musa Kwankwaso ai ya ci amanar yan fansho. Kuma yanzu wai dabara ne, ka san duk wannan aikin wai dan a tausaya musu, a ce mutane ne Abba ya ɗauko aiki, don haka a bar shi. Billahi lazi Allah ba zai bar Abba akan wannan mulkin ba da yadda Ubangiji subhanahu wata'ala. Ba wai su je embassy America ba, ba su je embassy Ingila ba, ba su je European Union ba, ba su je ECOWAS ba, in ko ina za su je su tafi Majalisar Ɗinkin Duniya, Allah ba zai canza ba. Mayaudara, maƙaryata, maha'inta. Sannan za ku zo ku fake da wani zancen banza, zancen wofi, kuna adawa ku ta bokaye, adawa ku ta mutanen banza, ku zo ku ce Allah zai karɓa. Allah ba zai karɓa ba. Mulki bai fi saura sati 2 ba nan gaba a rantsar da Nasiru Gawuna. Don haka wannan abin da suke Ai da Allah ya gama shari'a.
Har an gama shari'ar kenan.
Allah ya gama shari'a, haramun a bayyana take, halal ma a bayyana take. Za a kori muciya haramun a siyasa, barayi waɗanda suka saci ƙuri'a suka zo suka ta zama musu alaƙaƙai.
Masu sauraro
Kuma mu da suke wannan magana ta banza ta wofi.
Masu sauraro, shiri na musamman ne kuke sauraro da tun da faru kuka ji muna tattaunawa ne da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, wanda kamar yadda kuka ji a kashin farko ya fara tambihi game da yanayi da ake ciki da ma matakin gwamnati na gabatar da kasafi da take sa ran za ta warware wasu daga cikin matsaloli da suke da nasaba da tattalin arziki ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima. Daga bisani kuma mun gangaro kan kikikakan da aka yi game da batun kujerar gwamnan jihar Kano da ake jiran kotun koli ta sanya lokacin da za ta saurari ba'asin ɓangarorin da suke da ja da kuma ranar ma da za ta yanke hukunci, albashi a san macituwan, tunda a lokacin miyar za ta ƙare. Kashin farko kenan kuka ji cikin wannan tattaunawa. Bari mu shiga kashi na biyu. Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, ka ɗauko wancan batu na ƙarasawa ko kuma danganawa ga waɗanda suke duniya masu rajin ko kuma masu ɗabbaƙa harkar al'amuran demokuraɗiyya, ƙasashe irin su Amurka da Burtaniya wadda ta yi mana mulkin mallaka. Ana ganin wannan tsari da kuka biyo dama hanya ce da ake ganin ana neman ɗaukin waɗannan.